Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na 23. Ba zan mutu ba Ayuni. I will keep my heart beating. Ina da ƙarfin da zan iya riƙe bebinmu insha Allah. Ina son shi Ulfat. Ina son shi sosai. Za mu iya shiga yanzu. Jamilu ya faɗa yana kallon mahaifiyarsa. Suna tsaye ne daga kan barandar da za ta shiga da su babbar ƙofar gidan Imran. A lokacin zuwan su kenan daga Muzaffar, cikin tafiyar da suka kusan kwana suna yi, saboda rashin lafiyar jikinta sosai. Daga lokacin da ya zauna ya shaida mata dukkanin abin da ya faru da Yarima, da kuma irin taimakonta da suke nema, daga sannan hankalinta ya tashi, ta rasa nutsuwarta, sai da ta sa suka taho. Ya riga ya sani a koyaushe mahaifiyarsa tana ɗaukan al'amarin Yarima da daraja. Dusan da wani abu nasa ya taso haka za ta ba da dukkanin kulawarta. Dan har cikin zuciyarta ta amince shi ɗa ne a wajen ‘yar uwarta Nani. Ta yarda da hakan tun daga ranar da Nani ta ɗauko shi ta kawo shi cikin masarautar. Zai iya cewa mahaifiyarsa ita ce sanadin abokantarsa da Yarima. Dan a farkon zuwan Yariman ba shiri suke ba. Sai da taimakonta da kuma yadda take jawo shi a jikinta, sannan suka zo suka fahimci juna. Baya manta ranar da Nani ta kira mahaifiyarsa ta yi mata faɗa akan yadda take ƙoƙarin janye shi daga wajenta. A cewar ta tana masa abubuwan da ita ba ta yi masa, saboda haka ta mata gargaɗin shiga harkarsa. A wannan rana ya tabbatar da cewa Nani za ta iya ɓata da kowa akan Yarima. Daga wannan rana kuma alaƙar mahaifiyarsa da Yariman ta nisanta. Amma bata taɓa gazawa da bashi taimako ba a duk lokacin da za ta iya. Saboda haka ya san ba abin mamaki ba ne don ta rikice da jin irin matsalar da yake ciki a yanzu. Matsalar da ko Nani bata san da ita ba. Kamar yadda shi ma bai yi mamaki ba a lokacin da Yarima ya kira shi ya shaida masa halin da Sa'adan take ciki. Don tun daga ranar da ya same sa a asibitin nan, kuma ya je har gidansa ya ga irin rayuwar da suke shimfiɗawa. Zuciyarsa ta gaya masa cewar Imran ya bar cikinsa har abada. Banda ɓarin ruhinsa, zuciyarsa ma tana tare da ita. Kuma baya jin akwai wani dalili a duniyar nan da zai iya sa ya rabu da ita. Ka tabbata da yadda ta zanganta? Ka san fa ban taɓa haɗuwa da bil'adaman da ya san ainihin ko ni wace ce ba. Jamilu ya kamo hannayenta duka biyun. Ba ma, ni ban san mutane ba, kuma ban san halayyarsu ba. Amma na san yarinyar nan tana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da ba a ko'ina ake samun su ba. Tana da kyakkyawar zuciya, ƙarfin hali da kuma rashin tsoro. Ta amince da Yarima, ta ba shi yardarta, duk da sanin da ta yi shi waye. Sannan yanzu tana shirin sadaukar da rayuwarta saboda wani abu nasa. Me yasa kike tunanin ganin ki zai girgiza zuciyarta? Ba ma ta gyaɗa kanta a hankali cike da fahimta. Sannan Jamilu ya saki ɗaya hannun nata ya buɗe ƙofar da ke gabansu. Na yarda da ita Nuri, babu abin da za ta miki. Ya tsinkayi muryar Imran cikin raɗa a lokacin da suka taka korido ɗin da zai sada su da falon gida. Ni ma na yarda da kai Ulfat. Muryarta mai taushi ta fito bayan tasa, a hankali kamar mai raɗa. Ya rintse idanunsa kaɗan da tunanin yadda take ba Imran wata irin makauniyar yadda wadda bai cancance ta ba. Lokacin da suka yi kwanan shiga cikin main falo ɗin, a lokacin idanun ba ma suka hango mata Sa'ada tsaye daga jikin Imran, hancinta ya shaƙo mata ƙamshinta a take. Wani ƙamshi mai ɗumi da tsafta na bil'adama. Kusan tana ɓoye ne a jikinsa sanye da doguwar rigar abaya baƙa. Ta yafa ɗan jan mayafi ƙarami a kanta. A cikin sakan ɗaya bata ga komai ba, sai ainihin kamanninta na bil'adama kawai. Fatarta mai kyau mai taushi, sannan idanunta manya chocolate color. Leɓenta da ya ɗan tsuke kamar tana tamke wani abu. A sannan ne kuma ba ma ta lura da kamanninta sosai. Kamanninta da ke can ƙasa sun fara rarake ta a hankali. A hankali yadda idanun mutane ba zai iya gani ba. Ƙasan idanunta sun fara rami suna zirmawa ƙasa. Fatarta wajen kuncinta ya tattare kamar za ta tsinke. Gashinta da ya fito ta saman mayafi ya fara dunƙulewa. Sannan akwai alamun yatsunta, ƙugunta sun fara ramewa. Haka ya tabbatar mata cewar duk abin da yake cikin Sa'ada a lokacin ya fara janye ƙarfin jikinta ne yana gina nasa. Barka da zuwa Bama. Imran ya faɗa cikin yaren Hausa. Ta fahimci yayi hakan ne don matarsa, saboda haka ita ma ta amsa da murmushi. Barkanmu Yarima, barkanmu dai. Da na ta kalli Imran da gefen idonta ɗaya, da kai ya mata alamar cewa za ta iya magana. Saboda haka ta kalli Bama ta ce barka da zuwa mama. Ta faɗi haka ne saboda bata san ma'anar Bama ba, saboda ba za ta iya faɗa sunanta kai tsaye ba. Sai dai kuma hakan ya sa ba ma jin wani irin ƙauna da tausayinta. Ta ayyana a ranta cewa Nana na da zuciya mai kyau, duk da wannan shine farkon haɗuwarsu. Amma zuciyarta mai kyau ce, dan da har bata iya hasaso mata irin haɗarin da take shirin sa kanta a ciki ba. Haɗarin da ke shirin tauye rayuwarta. Saboda haka maimakon ta amsa, Sai ta ƙarasa da sauri ta fito da ita daga jikin Imran, sannan ta rungume ta. A lokacin Imran ya ga ya dace su ba su guri. Saboda haka ya murza 'yan yatsunta da ba su gama fita daga cikin nasa ba a hankali. Sannan ya yi wa Jamil alamun za su iya fita. Ta saman kafaɗin ba manan na tabi bayansa da kallo, tana jin zuciyarta wani iri. A yanzu ta riga ta saba da duk wani yare da yake mata da hannunsa. Saboda haka ta san sarai abin da yake nufi da ya ɗan murza hannunta a hankali. Ta san wace kalma kowane yatsansa da ya taɓa ta yake nufi. Kalmomin da suka haɗu suka haɗa mata jimlar da yake faɗa mata tun dawowarsu daga Maldives har zuwa yanzu. You will be fine. Wato komai zai daidaita. Ka tabbata da abin da muke shirin yi, Yarima? Are you sure about this? Jamil ya tambaya sanda suka zagaya bayan gidan suka zauna akan wasu kujeru da ke cikin ɗan ƙaramin wajen shan iska, wajen da ana iya fitowa daga ƙofar kicin ta baya. Imran ya sunkuyar da kansa sannan ya fito da iska ta bakinsa. I don't know, Jamil. Wallahi ban san ya zan yi ba, ko me zai faru. Kullum cikin magiya take min kala-kala, ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban, duk akan a bar mata shi. Ba irin bayanin da ban mata ba tun muna can, amma ta kasa fahimta ta. Da farko ma zargina ta fara yi akan wai zan kashe bebinta. Yanzu kuma bayan duk ta ji komai, tana ganin kamar ina underestimating ɗinta ne. Gani take kamar tana da ƙarfin da za ta iya. Baby, tunaninta baby ne a cikinta? Haka take gani, saboda har yanzu mantawa take ni ba mutum ba ne. Sai na ta tuna mata tukunna, yadda ka san tatsuniya na bata a baya. Tana manta ne saboda baka nuna mata irin abubuwan almaran da zaka iya yi. Ba zan iya ba, Jamil. Don ko da ta yarda da ni, ita bil adama ce. Ba zan iya riƙa bacewa a gabanta a koda yaushe ba, ko in dinga yin abubuwan da mutane ba za su iya ba. In dinga bayyana mata ainihin halittata. I have to blend for her sake. Haka ne, ya amsa curtly. Suka ɗan yi shiru na 'yan wasu sakanni kafin Jamil ya ce, ba ma ta gaya min Nani ce kaɗai za ta iya ganin ainihin abin da ke cikinta. Kuma ba za mu taɓa sata a ciki ba. Imran ya katse shi da sauri. Jamil ya sake gyaɗa kanshi a hankali ba tare da ya kalle shi ba. Bayan wani lokaci ya sake magana. Labari mai daɗi. Ita ma ba mata ce ba ta so a raba ta da shi. Imran ya juyo ya kalle shi da sauri. Tana ganin cewa zai yiwu ne? Ba za ta tabbatar ba tukunna har sai ta gama ganin ta yanzu. Amma ta faɗa min ƙaunar uwa da ɗanta wani abu ne da babu irinsa a faɗin duniyan nan. Ta ce kowace uwa tana son jininta, komai irin munin halayyarsa da siffarsa. So ina ga ta fahimci halin da Sa'ada take ji ne a yanzu. Shi yasa ta matsa min a lokaci ɗaya cewa sai mun taho don ta ga irin halin da take ciki. Imran ya haɗe tafukan hannayensa sannan ya ɗora su akan leɓensa. Kwakwalwarsa ta tuno masa hirarsa da ita jiya da yamma. Ina ji a jikina, Ulfat, bebin nan alkhairi ne a gare mu. Ba zai taɓa zama irin tunanin da kake ba. Ina son shi sosai Allah, kuma kai ma na gaya maka, za ka so shi fiye da tunaninka insha Allah. A lokacin suna zaune ne yana bata yogurt a baki, abin da a yanzu suka gano shi kaɗai ne abin da ke tsayawa a cikinta ba tare da ta amayar da shi daga baya ba. So Habibti, bebin namiji ne? Ya tambaya yana goge mata yogurt ɗin da ya ɓata gefen bakinta. A lokaci ɗaya kumatunta suka yi wani blushing zuwa pink, wata kala mai kyau, mai kyau sosai da ya ji kamar an caka masa wuƙa a cikinsa. Wata wuƙa mai tsini da kuma tsatsa. Saboda zuciyarsa ta kasa tantance wace irin ƙauna Sa'ada ke masa. Ya cutar da ita ta hanyoyi da dama, amma har tana iya wannan farin cikin a tare da shi. Yau ce rana ta farko da ka faɗi wani abu mai kyau akan bebin nan a Yuni. Kafin ya yi magana ta ci gaba. Ban sani ba ko mace ne ko namiji, amma ni a mafarki na namiji nake gani. Har mafarki kike da bebin? A lokacin da ya faɗi hakan zai iya rantsewa ya ga giftawar wani abu a cikin idanunta. Kamar akwai wani sauran bayani tattare da mafarkin nata da take ƙoƙarin ɓoye masa. Amma sai ta sake yin murmushi ta ce, zan so in iya nuna maka shi a mafarkin. Yana da kyau sosai, saboda da kai yake kama. Kafin fuskarsa ta iya riƙe wani reaction ɗinta, ta riƙe hannunsa da ke shirin kai mata wani spoon ɗin a baki ta ce, ka ci abinci? Ya langaɓar da kansa kaɗan, irin abin tausayin na ya ce, Nura, babu abin da zan ci. Ah, I'm sorry na barka da yunwa. Kai ne kuma baka bari na in tashi. Ta faɗa tana rungume fuskarsa a cikin hannunta. A lokaci ɗaya kuma ta tashi ta nufi kicin. Bai ɓata lokaci ba shi ma ya rufe roba yogurt ɗin ya bi bayanta. A gaban deep freezer ya same ta ta buɗe tana kallon kayan ciki. Ya matsa a hankali ya jiyo da ita. Hannunsa ɗaya ya zagaya ƙugunta, ɗayan kuma ya karɓe kwanon markaɗen kayan miyan da ta ɗauko. Me zaki? Ya tambaya fuskarsa dab da tata. Abinci zan dafa maka. Yaushe na ce miki ina jin yunwa? Ta ɗage girarta ɗaya. Ka ce baka ci komai ba. Amma ban ce ina jin yunwa ba. Ya faɗa yana kallon bakinta da idanunsa masu ɗauke da emotions kala-kala, wanda take hango su ta cikin maiƙon idonsa. To ai za ka nemi abinci anjima, kuma sai mu zauna ba a yi girki ba dan ni ba zan.
Kafin ta ƙarasa kawai ya haɗe leɓensa da nata. And just like that, ta manta ƙarshen zancenta. Ƙwaƙwalwarta ta tafi cloud nine, ta nutse can cikin duniyarsa. Ya ƙara manna ta da jikinsa, yana jin kamar ya cusa ta a cikin zuciyarsa ta gano yadda yake matuƙar ƙaunarta. Ita kuma ta riƙo wuyansa kamar tana tsoron za ta faɗi. "Ka sha tea a yuni, bakinka na ƙamshin madara." Ta faɗa cikin nishi sanda ta ɗan ja baya kaɗan. Ya yi murmushi mai taushi, idanunsa kusan a rufe. Kafin ta ƙara magana ya sake sunkuyowa yana ƙara kissing ɗinta. Wannan karan ita ma ta taya shi, ƙara zuciyarsu ya haɗe waje ɗaya. "Ina so in gaya maka wani abu. Abin da zan gaya maka yana da matuƙar muhimmanci." Muryar Jamil ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Ya juyo a hankali ya kalle shi. "Menene?" Kamar bai ji ba, sai da ya shiru kafin ya ce, "Ban san ta ina zan fara maka bayani ba." Ya sake faɗa ba tare da ya jiyo ba. Imran ya ɗan tsuke gira yana kallonsa. "How about the beginning? Ka fara ta farko." Maimakon ya amsa sai ya ɗora haɓarsa akan hannayensa duka biyun. Sannan ya ce, "Yaushe ne lokacin da Nani take jira?" "Jiya na koma kamfani. Sun yi fixing date nan da kwana 16. At least dai sati 2. So I was thinking za mu iya samun mafita kafin nan." Jamil ya girgiza kansa, har lokacin bai jiyo ba. "Babu wata mafita da za mu nema, Yarima. Allah ya riga ya kawo mana sauƙi." "Ka samu wata hanyar kenan?" "Ban samu ba, kuma ba abin da zan samu. Asali ma ba za ka je karɓan award ɗin ba. Wannan dutsen ba zai taɓa shigowa hannunka ba." "Ban gane ba." Da tsananin mamaki Imran ya furta reaction ɗin da ke kan fuskarsa. "Me kake nufi, Jamil? Ka san wannan dutsen shine dalilin duk abubuwan da ke faruwa yanzu. Shine dalilin shigowar mu cikin bil'adama kusan shekara guda kenan. Ta ya sai yanzu da komai ya kammala, Dr. Turaki ya gama amincewa da ni a matsayin wanda zai bawa award ɗin, sannan zaka ce ba zan karɓa ba? Idan har matsalar ɓarin ruhi na da ke jikin Sa'ada ne, zan iya samo mana wata mafitar kafin sati 2. Ba za mu taɓa ƙin cikawa Nani alƙawarin da muka ɗauka ba. Ta sadaukar da abubuwa da yawa don a kawo wannan lokacin. Saboda haka za mu ƙarasa komai ba tare da saninta ba. Na san idan har na iya karɓar dutsen na kai mata, ba za ta takura mu akan matsalar Sa'ada ba. Tunda ta samu abin da take so. Sai dai kuma in nemi yadda zan yi da Sarifa. Dan Allah Jamil, a yanzu ba zan iya rabuwa da Sa'ada ba." Har ya kai ƙarshe Jamil bai katse shi ba. Sai da ya shiru sannan ya ce, "Ban san ta ya zan fara maka bayani ba, Yarima. Amma abin da kake shirin ji a yanzu zai karya zuciyarka." Imran ya mai da dukkanin nutsuwarsa da idanunsa sosai yana kallonsa. Kwakwalwarsa na son tsinto yanayin da fuskarsa ke nunawa. Ya sha ganinsa cikin fushi, ɓacin rai, tashin hankali, mamaki, ruɗani da kuma ciwo. Amma yanayin fuskar tasa a yanzu wani abu ne da ya girme wa tashin hankali ko ruɗani. A cikin idanun bil'adamansa yana iya hango ainihin ƙwayar idanunsa da ta yi jajawur, duk da cewar baya kallonsa. Ya tsira wata 'yar ƙaramar flower pot ne da ke gabansa idanu kamar an cinna masa wuta. Duk zagayen tunanin Imran ya kasa gano dalilin da zai sa Jamil a cikin wannan yanayi. "Nani ta yaudare mu, Yarima. Bata turo mu samo dutsen nan don kariyar nahiyar mu ba, kamar yadda ta faɗa." Imran ya kifta ido da jin haka. Kwakwalwarsa ta maimaita zancen ta ƙara maimaitawa, amma ya kasa gane me suke nufi. "Kamar yadda ka ji zancen mu da Nani, haka ni ma na ji zancen su da Sarifa jiya. Bayan ta kira ni da saƙon cewar in gaya maka ka kai mata Sa'ada wajen ta gobe." Gobe? Ta gama dukkanin shirin da ta ce za ta yi kenan na cire ruhin daga jikinta? "Ba wannan ne mai muhimmanci ba, Yarima." Jamil ya faɗa yana ciro wani dunkulen abu daga cikin aljihunsa. Imran ya riga ya san menene. Habula, wani abu da suke rikodin murya da shi. Ya buɗe shi a tafin hannunsa. Take wasu abubuwa kamar fuka-fukai guda biyu suka fito ta kowane ɓangare suka shiga kaɗawa. A lokacin muryar da ke ciki ta shiga fitowa. Wannan muryar mai cike da taushi da kuma ƙarfin amo mai girgizawa. Kamar koyaushe, Imran ya ji sautinta ya taɓo har can ƙasan zuciyarsa, da yana iya jin yadda zuciyar tasa ke amsawa. "Na fahimci cewa zuciyarki ta fara karkata a kaina, Sarifa. Kina ganin kamar bana son ki, kamar ina fifita su Yarima fiye da ki. To a yau zan shaida miki wani abu da babu wani mahalukin da ya sani. Ina amfani da Yarima da Jamil ne kawai don cimma manufar da za ta gyara rayuwar mu ni da ki. Shi yasa na ɗauke su na nuna al'umma su, na fifita su, don duk zuciyarsu ta aminta da ni, su ji za su iya sadaukar da rayuwarsu don yi min komai. Kamar yadda tun tasowar ki kike ganin suna min aiki kala-kala. To haka a yanzu ma na tura su ne yin wani aiki wanda shine dalilin ɗauko Yarima da ne daga kwararo, na gyara rayuwarsa, na bashi dukkanin wata kulawa da ya rasa a baya. Na taɓa gaya miki a baya cewa ina neman dutsen Nil. Wani dutse da zai bani ƙarfin da zai sa zuri'ata ta ɗore wajen mulkan nahiyar nan. To daga baya mun samo dutsen a cikin bil'adama, waɗanda ba su san amfaninsa ba, sai kawai kyau da ya masa suke ado da shi a matsayin kyauta. A lokacin yana wajen wani mutum da ke shugabantar wani kamfani, saboda haka ne niyya da ɗauko.
Amma sai Ferma ya shaida min cewa ko na ɗauki dutsen ba zai taɓa min amfani ba. Ƙarfinsa yana aiki ne kawai ga duk wanda ya same shi ta hanya mai kyau. Ma'ana sai idan har mai shi ya baka da yardarsa, in ba haka ba ba zai taɓa min amfani ba. Tun a lokacin na yi niyyar tura Dalak, wato babban bawanta, a matsayin bil'adama ya je kamfanin mutumin nan ya yi aiki da za su yarda da shi a bashi dutsen. Amma sai muka sake ganowa cewa ba kowa ne zai iya riƙe shi ba. Sai irin ɗaiɗaikun halittun cikinmu masu ƙarfin ruhi. Saboda haka na sa Farma ya shiga nemo min irinsa. A sannan ne to ya gano wani bawa da ke can nahiyar Sabil. Saboda haka muka karkata zuciyar mai shi ya taho Muzaffar da niyya ya sai da bayansa ya samu kuɗi. Ba na so ko kaɗan matashin bawan ya san ina da hannu a cikin lamarinsa. Don haka muka shirya komai ya tafi a tsare. Farma ya kashe ubangidan nasa a daren da suka shigo Muzaffar. Sannan ya taimaka wajen kwance sarƙarsa ya gudu. Kuma sai bayan sati ɗaya da shigowarsa cikin Muzaffar, sannan na shirya haɗuwa da shi. Shi ne ranar da muka fita cikin kasuwa har da ke. Ya taimaka min wajen ceto ni daga faɗa ramin da Farma ya riga ya shirya komai. Ni kuma na yi amfani da wannan damar na 'yan tashi, na kawo shi cikin masarauta. Ban tsara komai da Jamil ba, saboda bana son cutar da shi a matsayinsa na ɗan 'yar uwata. Amma daga baya na fahimci alaƙarsa ta yi ƙarfin da ba zan iya raba su ba. Saboda haka na bar shi a matsayin mai taimakonsa, nake tura su yin abubuwa kala-kala, don su saba da hakan. Sai da na fahimci zuciyar kowannensu ya yarda da ni, sannan na bijiro musu da buƙatar samo min dutsen Nil. Kuma babu wanda ya musu a cikinsu, duk da cewar ba su taɓa wani abu makamancinsa ba, wato canza siffarsa su shiga cikin bil'adama. Na tsara komai ba tare da na gaya musu ainihin manufata ba, sannan na tura su da dukkanin wani abu da za su nema, yadda komai zai tafi daidai, su samo min dutsen kuma su danƙa min shi da yardar su. Sai dai gaba ɗayansu sun saɓa umarnina. A yanzu sun yi wani abu da babu shi a cikin tsarinmu. Wani abu da zan ɗauki mataki a kansu duk ranar da suka gama abin da na tura su. Saboda haka ki kore duk wani tunani da ke cikin kanki game da na fifita su Yarima a kanki. Ƙarshen su ya kusa zuwa kwanan nan. Daga lokacin da suka kawo min dutsen Nil, daga lokacin zan shafe tarihinsu daga tunanin al'ummar nahiyar nan gaba ɗaya. Don hatta aurenki da shi, na yarda da baikon ne kawai don in ƙara samun yardarsa game da mu, ba wai don hakan zai kasance ba. Ke kaɗai ce ɗiyata Sarifa, ke kaɗai ce zan iya sadaukar da komai a kanki. Kuma saboda ke kaɗai ɗin nake wannan tanadin. Tabɗija. Shi yasa fa aka ce aljani ba shi da amana. Zai wahala ya faɗi magana guda ɗaya, don mafiya yawancin alƙawuransa ƙarya ne. Turƙa shi. Ashe manufar Nani ma ba mai kyau ba ce. To amma idan ba ku manta ba, akwai manufar Sarifa ita ma. Kuma akwai abin da ta ƙulla wa Nanan. Shin kuna ganin cewa ita ma Sarifan Nani ba daɗin baki take mata ba? Me ba ma za ta ce game da cikin nan ne? Wani irin mataki kuke ganin Imran zai ɗauka akan Nani? Za su samu kai mata dutsen Nil? Shin ma zai karɓi dutsen Nil ɗin ko zai fasa karɓarsa? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.